Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Kuma darasin mana yau shine na kawo mana hanyar da zaka iya dawo da Gmail ɗinka da aka yi hacking, wanda kake ta tunani ta zaka dawo da shi. Mafi yawanci zaka kawai kana amfani da Gmail ɗinka, amma zaka an yi hacking ɗin wannan Gmail ɗin, ko wance an ƙwace ma wannan Gmail. Bayan kuma wani lokacin zaka ko da a ce ba a ci galaba akan ka an ƙwace ma Gmail ɗin ba, za ga an sa Gmail ɗin a wata wayar a sana ana amfani da wannan Gmail ɗin, kai baka sani ba. Hakanan kawai zaka na gani waɗansu lambobi suna fitowa a wayarka, saboda alhalin kai ba kai kai saving ɗin wannan lambar ba. Sannan za ga ana caccanja ma waɗansu abubuwa a wayar ka, kai baka sani ba. To ana iya amfani da Gmail ɗinka baka sani ba a yi hacking ɗin wayar ka, sannan ga dukkan wani social media ka a ga password ɗin wannan social media naka, saboda idan ka buɗe Gmail a waya, to dukkan wani password da ka sa shi wannan Gmail ɗin yana ɗauke da wannan password ɗin da dukkan wani history na YouTube ko na social media da yake kalla. To wannan darasi dai zai dubi ne akan abin da ya danganci Gmail da dukkan waɗansu matsaloli da suka shafe mu, ko da suke shafan mu. Mafi yawanci za ga muna ta da na sani ta ya muke amfani da Gmail saboda irin abubuwan da suke faruwa. Da zarar maka buɗe Facebook, za ga a lokacin an yi hacking na wannan Facebook ɗin, saboda asali wanda yake amfani da Gmail ɗinka yana ganin wannan abin da kake kuma wannan password ɗin da kake da kuma dukkan wani website da kake ziyarta. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Ina gabatarwa ga dukkan 'yan Najeriya waɗanda suke buƙatar riga ta Independence, muna haɗawa sana'a duk inda kake a faɗin Najeriya za mu iya turo ma bayan kayi, za mu iya turo ma riga da kuma fesin ka. Kamar da kuke gani, ga namba waya nan, ku ɗauke ta ku kirawo ko kuma ku yi magana ta wasu akan cewa kuna buƙata. Kamar da kuke gani, ga price ɗin kayan nan, wanda yake buƙata riga ne ko kuma hula baki ɗaya, sannan dukkan adadin mutanen da ake buƙata mu iya tura a dukkan inda kuke. Saboda haka sai mun je ku. Da farko abin da zaka yi shine zaka nemo asalin application na Gmail ɗinka. Bayan ka nemo, kawai sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan nan sai ka taɓa wajen inda Gmail ɗinka yake. Mafi yawanci inda ka yi updating ɗin Gmail ɗin, za ga wajen alamar Gmail ɗin a can sama, za ga wajen alamar, misali idan farkon sunan ka, kamar da kuke gani akwai S ne a to wata kuma wayar za ga idan baka yi updating ɗin Gmail ba, sai ka taɓa waɗannan layukan guda uku na ɓangaren hannun hagu, to su ma sai ka taɓa, a nan za ga Gmail ɗin naka. To amma idan normal kamar yadda nawa yake haka wayar ka take, kawai sai ka taɓa gurin kamar haka. Nan za ga manage your account, za ga manage your Google account ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, farko abin da za ka yi shine idan kana so ka tabbata kan cewa babu wani wanda ya sa Gmail ɗinsa a cikin wayarka, wani wanda ya sa Gmail ɗinka a cikin wayarsa, abin da za ka yi shine ka zo nan za ka security, sai ka nemo security, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, kamar da kuke gani, za ga your device. Bayan ka zo ƙasa za ga your device. Bayan ka ga your device, a nan za ga dukkan waɗansu wayoyi da suke da wannan Gmail ɗin. Bayan nan za ga manage all devices ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe ma. Bayan nan ta wannan hanyar ma za ka iya tracking ɗin dukkan wata waya da take da wannan Gmail ɗin idan ta ɓata ko kuma ka neme ta ka rasa. Bayan nan za ga dukkan wata waya ko kuma kwamfuta da take da wannan Gmail ɗin. Idan misali ka tabbata kan cewa ka ga abin da ko kuma ka ga waya ko kwamfutar da baka yarda da ita ba, a nan za ka iya taɓa ka cire wannan kwamfuta ko kuma wayar. Misali a nan sai ka zaɓi wanda kake tunanin ba naka ba ne, kawai sai ka taɓa, ko kuma na tsohuwar wayar da ka kawai sai ka taɓa wajen sunan. Bayan ka taɓa shi ne soma da haka. Bayan nan za ka sign out ɗin. Bayan ka taɓa sign out shine zai fita gaba ɗaya daga waccan wayar wadda ka raba da ita ko kuma wadda aka sama. Idan kuma misali waya ce ta ɓata kana so ka nemo ta, a nan za ka find device ɗin, shi ma kana taɓa shine zai tracking ɗin wannan wayar a duk inda take. Bayan nan misali idan baka gane wannan wayar ba ko kuma kana tunanin hacking ɗin sa aka yi, a nan za ka don't recognize something ɗin nan, sai ka taɓa shi nan za su baka dama ka yi canja password, sannan kuma ka cire wannan wayar, sannan wata kafa da za a yi ma hacking da wannan number da wannan wayar wadda aka sa Gmail ɗin za ka yi maganin ta. Hanya ce kawai mafi sauƙi wadda aka cire duk wata kafa da idan an sa Gmail ɗinka a wata wayar baka sani ba, waɗannan hanyoyin za ka bi baki ɗaya. Bayan nan kuma abin da aka yi shine sai kuma baya. Bayan ka koma baya sai ka zo saman nan, za ga use your phone to sign in ɗin nan, sannan kuma za ga two step verification ɗin nan. Abin da za ka yi shine kawai sai ka taɓa use your phone to sign in nan, saboda wani lokacin idan an sa wayar taka za ga ana tunanin akan cewa za a sa password ɗin, to za ga dole sai ka sa yes ko kuma ka danna yes a wayar ka, asalin wayar ka kenan. Kaga idan misali mutum yana so ya sa Gmail ɗinka da password ɗinsa.
Da password ɗinka a cikin wayarsa, to sai ka danna yes a cikin wayarka. Bayan nan sai ka taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next ɗin, shine haka zai baka dama ka sa two step verification, sai ka sa password ɗin wannan Gmail ɗin naka. Kana sa shine zai baka dama ka buɗe wannan kafar. Bayan nan za ka two step verification. To wannan dai kawai na nuna muku wanda ka iya sawa ne baki ɗaya. Bayan nan abin da aka yi shine, abu na biyu shine anan za ga yaushe aka canza ma password ɗinka. Anan za ga password, za ga last change 21 December 2021, yaushe aka canja asalin wannan password ɗin na wannan Gmail ɗin. Idan baka san lokacin da aka canja ba, idan ba kai ba, ka iya taɓa ka canja wannan password ɗin naka. Bayan abu na biyu muhimmi abin da aka shine zaka zo na zaka personal info. Bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, anan za ka kwanan watan ka, sannan za ka number waya da ka sa ka buɗe wannan Gmail ɗin. Idan ba taka bace, idan an canja ma number waya, zaka iya sawa ka canja wannan number waya baki ɗaya. Anan za ka sunan ka, sannan za ka recovery Gmail ɗin da aka sa za a iya canja ma baka sani ba. To anan zaka iya duba akan cewa an canja ma ko ba a canja ma ba. Idan an canja ma, sai ka shiga sai ka cire wannan Gmail ɗin da aka sa ma na recovery Gmail kenan. Idan number waya ma da aka canja ba taka bace, ita ma nan zaka iya tabawa sai ka canja wannan number wayar kamar da kuke gani. Anan zaka iya tabawa sai ka canja number wayar. Idan ka canja number wayar, shine normal zaka yi amfani da ita, zaka yi deleting. Idan kuma editing zaka yi, sai ka taɓa sai ka canja number waya. Idan misali ka tabbata ba number ka ba. To mafi yawanci zaka dinga taba yana cewa sai na sa password. Wani lokacin waɗansu ba sa sa security da idan an taɓa wani wajen za a sa password. To ni saboda na sa security a Gmail ɗin na, shi yasa yake nuno min in sa password duk inda na shiga. Idan misali kai ka je sa password ɗin kuma ka manta password ɗin kamar da kuke gani haka, ka manta password ɗin. To mafi yawanci ma ko da a ce ka je an yi hacking ɗin Gmail ɗinka, kana so ka dawo da shi, ka sa Gmail ɗin sannan ka manta password ɗin baki ɗaya, to kuma kai ka manta password ɗin, to anan za ga forgot password, to sai ka taɓa forgot password ɗin. Kana taɓawa za ga ya nuno ma nan. Bayan za ka taɓa continue normal dai kamar da ka yi gaba. Kamar da kuke gani anan ya bani dama kawai tare zan iya canja wannan password ɗin. Sai ka taɓa ka sa password ɗin, saboda mafi yawancin lokacin idan kana so ka canja password ɗin Gmail ɗinka, to da zarar ka sa password ɗinka so ɗaya so biyu ya nuno ma ba daidai bane, za ga mutum ya ce an mai hacking ɗin Gmail ɗinsa bai ɗan trying ba. Kamar yadda kuke gani, ba wani wahala, kawai na shiga forgot password amma sun bani dama in canja password ɗina. To ta haka ne ma su ma hackers ɗin za su yi ƙoƙari bayan sun sa Gmail ɗin naka, za su sa password ɗin ba daidai ba, bayan sun ga ba daidai ba za su shiga forgot password. Bayan nan maybe Gmail ɗin lokaci ɗaya zai iya ba su dama su canja password ɗin Gmail ɗinka ba ka sani ba. To wannan hanyar ce aka bi canja password ɗinka. Kuma shawarar da zan baka, sa password wanda yake da ƙarfi mai yawa. Kuma misali zaka iya sa special character da kuma number da kuma suna, amma kaka taɓa haɗa suna da number a lokaci ɗaya. Sa special character da yawa, bayan nan kuma ka sa suna kamar da kuke gani a jikin screen ɗin. Bayan nan ka sa sama da guda takwas. Bayan nan shine insha Allah zai kare ka da dukkan wani wanda ke ƙoƙarin hacking ɗinka. Waɗannan ne a taƙaice dai abubuwa muhimmai wanda ya kamata a ce ka sa a cikin Gmail ɗinka sannan ka san da su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.